Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai albarka wanda muke ƙarƙashin Society for Drug Abuse Enlightenment and Control, SODEC. Sunana Musa Ishaq, kuma yau insha Allahu za mu yi magana ne takaitacce akan illolin da ƙwayoyi suke sha da kuma illolin shaye-shaye akan tattalin arziki. Matsalan shaye-shaye, kamar yadda duka muka sani, matsala ne wanda yake da matukar wato impact, yana da matukar negative impact mai yawa a al'umma, kuma ba wai ya takaita bane da lafiyar mutum ko ya takaita da wani matsala, amma matsala ne wanda ya tattara hadda yanayin yadda tattalin arzikinmu yake da sauransu. Akwai maganganu da yawa wanda masu bincike suka yi, kamar yadda office na United Office on Drug and Crime suka ce kashi kusan 14.4, wato kusan kashi 15 na wato youths, wayanda matasa wayanda suke shekaru daga cikin shekaru 18 zuwa 60 a wannan ƙasa tamu na Najeriya, suna fama da illoli na shaye-shaye, kuma suna fama da wannan illolin saboda dalilin shan ƙwayoyi da kuma shan miyagun ƙwayoyi wanda yake kawo musu illa a jiki. Wannan yana nuna kusan mutane a wannan age bracket din kusan mutane 15 zuwa miliyan 15 zuwa miliyan 20. To wannan yana nuna cewa matsala ce wanda ya kamata mu ɗauke shi da mahimmanci. Sannan kuma matsala na drug abuse ko kuma matsala na shaye-shaye, kamar yadda yake da alaƙa da tattalin arzikinmu, matsala ce wanda ba za mu iya yin shi a lokaci ɗaya ba mu ce yau an gama faɗan illolin da yake kawo a tattalin arziki, amma za mu yi magana akan abubuwa ne kamar guda uku zuwa hudu dangane da yadda lokaci ya bayar. Na farko, illar shaye-shaye a zamantakewa na al'umma daga cikin inda wato family, wato 'yan uwan mutum yake. Mafi yawa za ka ga masu shaye-shayen nan, idan ba su da aure, suna zaune ne da iyaye ko da ƙanne ko da 'yan uwa. To wannan shaye-shayen da yake yi ko wannan shaye-shayen da take yi yana da matukar illa a yanayin yadda take yin rayuwa ko yadda yake rayuwa dangane da yadda irin shaye-shayen da yake yi. Na farko, a misali, wanda yake zaune a gida, da an fara ganin yana shaye-shaye, da ya fara wannan shaye-shayen, za a fara ganin ya fara ɗauke-ɗauke, ya fara sace-sace da abubuwa da yake da wannan alaka. To wannan automatically mun riga mun gani cewa ya fara shi ne dalilin wannan shaye-shayen da yake yi, wanda yanzu ya saka shi, ya sa shi ya fara ɗaukan abin da ba shi ba. To wannan shine from the bottom. Wato idan ya zo ya fara, definitely dama mun riga mun sani shaye-shaye idan mutum yana yin ta ba ta zama, baya iya zama ya aiki na gari, ba iya zama ya abin da ya kamata ya yi. To farko, inda yake da alaka da wannan tattalin arzikin, zamu ga cewa from the household level, wato a family level din shi, already ya fara kawo cikas wurin dauke-dauke da sauransu. Wannan ba a zo ma kan magani ba, wanda insha Allah lokaci ya bada za mu yi magana a kai. Na farko kenan. Na biyu kuma, akwai yanayi yanda mutane masu shaye-shayen nan suke haɗa kansu su yi miyagun ayyuka, kamar yadda aka bada reports kwanaki cewa mafi yawancin 'yan ta'adda, daga 'yan sara suka zuwa 'yan bindiga da 'yan Boko Haram da sauransu, duk inda aka ji aka kama, za a ga an samu wato paraphernalia na drugs a wajen. Wannan yana nuna cewa shaye-shayen nan ne yake kawo wa'annan illolin. Kuma idan muka duba, na farko a wajen yin magana akan shaye-shaye, na farko muna gane cewa duk wanda yake da wannan jarabawar, babu yadda za a iya samu wato productive mind na yadda zai zo ya yi abu wanda zai taimaki al'umma ko kuma ya yi abu wanda yake da mahimmanci ma al'umma. To wannan daga ɓangaren household da kuma ɓangaren yadda zai fito ya yi mu'amala da mutane kenan. Sannan akwai ɓangare na uku. Wannan ɓangare shi kuma shine ɓangaren da yake da alaƙa da su gwamnati da kuma wato community. Wannan ɓangaren shine inda shi wannan ɗan shaye-shayen suka haɗa kai suka fara yin wasu alaƙa, wasu abubuwa da suke ganin zai kawo musu kuɗi. A misali yanzu, Da za a samu 'yan sara suka suna zuwa suna shan ƙwaya su ƙwace waya, suna zuwa suna tara titi su ƙwace motoci, su yi kidnapping mutane da sauransu. Wannan yana nuna cewa wannan abin da suka faro kaɗan-kaɗan, yanzu mun ga ya bunƙasa, ya fara zama yana affecting community, wato gaba ɗaya community sun fara zama affected by it. Wannan shi zai nuna cewa gwamnati za ta fara ɗaukan mataki. Matakin da za ta fara ɗauka kuma dole yana da alaƙa da kuɗi. Yanzu kuɗin nan da ya kamata a ƙaro wajen kiyayewa wajen waɗannan mutanen wanda za a zo a kiyaye, a kawo security, a tsare titi da sauransu, da shi ne wannan kuɗin da kila za a sa shi a karatu ko za a sa shi a wani abu na infrastructure da zai yi. Idan muka duba tun daga 2013 zuwa yau, budget da ƙasar nan take cirewa na security kullum karuwa yake yi, kullum karuwa yake yi. Wannan ita ce ɗaya daga cikin illolin da shaye-shaye yake yi a wannan ɓangare. Sannan idan muka dawo ɓangaren mu na wurin productivity na yaro, a yau al'umma idan ta ginu, tana ginuwa ne da al'umman da ke ciki. Babu wani wanda yake waje da zai zo ya gina al'umma face su 'yan wannan al'umman za su yi. Ko da ginuwan ta zo musu, idan ba su da natsuwa da fahimta da ɗaukan abin da mahimmanci, wannan ginuwan da aka zo musu da shi ba zai amfani ba. A misali yanzu nan da na bada misali cewa a kowane akwai like 14.5% na mutane wayanda suke fama da wannan issue na drug abuse din. To idan muka fasa shi muka lura, za mu ga kaman a ce kowane gida, idan muka raba kowane gida gida 10, at least akwai gida ɗaya da za a samu ɗan shaye-shaye a ciki. Wannan yana nuna cewa wannan mutumin ɗayan da yake shaye-shaye a community guda ɗaya yana iya kawo musu cikas ɗin da wannan al'umman ba za ta iya yi ba, saboda shi kuma wannan ɗan negative effect ɗin da zai saka shine zai kawo ma mutane waɗannan rashin yadda da kuma rashin wato karbuwa daga wajen mutane. Akwai abin da ake ce ma foreign direct investment, wanda kamar tattalin arziki ne wanda wasu ƙasashe za su zo su ce za su sa hannun jari a ƙasanmu. To irin waɗannan abubuwan shi ma yana zama affected. Kamar yadda yanzu muka sani, akwai matsaloli na tsaro, na kidnapping da sauransu. Ba kowane ɗan kasuwa ba ne zai baro ƙasan shi ya ce zai zo ya yi wannan investment ɗin a Najeriya. Kuma wannan dalilin shi ma shaye-shaye yana cikin waɗannan matsalolin da suke kawowa. Sannan kuma magana ta huɗu wanda nake so in ƙara yi a kan wannan, a shekara ta 2020 da zuwa shekara ta 2021, a ƙarƙashin wannan NGO na SODEC, akwai abin da muka yi wanda muka kira shi Drug Data Tracking System. SODEC Drug Data Tracking System a system ne wanda muke yin tracking drug users. Kowane anguwa za mu je mu gani wa'annan masu shaye-shayen menene suke sha, menene shekarunsu, ina suke zama, menene kuma alakansu da wato al'umma. Kuma a wannan project din wanda muke kira SODEC Drug Data Tracking System, project ne wanda mun shiga wato lungu da saƙo na unguwanni, musamman a cikin garin Kaduna. Muka gano cewa mafi yawancin waɗannan 'yan shaye-shayen, da yawansu sun fara shaye-shaye ne saboda dalilin peer group influence. Akwai abin da ake cewa peer group influence, wanda aboki ne ya tashi daga ya gwada, ko kuma wata za a ce mata kina cikin wani hali, idan kika sha wannan abin zai rage miki raɗaɗi ko zai rage miki damuwan da kike ji da shi. Sai wannan abin ya sa a fara wannan shaye-shayen. To a ƙarƙashin wannan tracking system ɗin da muka tattara mutane a wasu unguwanni, akwai abin da muke kira rehabilitation and control a ƙarƙashin wannan NGO namu na SODEC. To akwai wayanda alhamdulillahi mun yi reintegrating ɗinsu, sun koma cikin mutane suna aiki mai kyau. Akwai wayanda kuma suna ƙoƙarin relapsing daga cikin wannan halin. To a cikin wannan wato relapse period ɗin, wanda mutum yana so ya daina shaye-shaye amma ba zai daina ba, shi ma wani abu ne mai matuƙar jawo cikas a tattalin arzikin al'umma. Mafi ƙarancin kuɗin da za a ce mutum za a mishi saboda rehabilitation, mafi karanci idan za a ma rehabilitation mai kyau, at least ba zai gaza miliyan 1 ba ko kuma ƙasa da ko kuma sama da haka.
A wannan rehabilitation din kuma, da a ce mutum ya zama preventive a abin da yake yi, da bai kai yanayin da za a ce sai ya kashe irin wannan kuɗin ba. To, the point almuhim a nan shine, idan aka ce za a zo a fara maganan shaye-shaye da sauransu a kan matsalan da yake kawo tattalin arziki, wa abu ne mai faɗi. Amma na farko, kamar yadda na faɗa, yana taɓa al'umma daga cikin gidan da mutum yake, sannan zai fito waje. Idan ya fito waje kuma, zai ƙara haɗuwa da matsalolin da yake da alaƙa da na gwamnati da kuma matsalolin da suke da alaƙa da na community. A lokacin da kuma wannan zai yi nadama, ya dawo ya ce zai daina, ba ƙaramin kuɗi ba ne za a kashe wajen yin haka. Saboda haka muke ganin ya kamata al'umma su sani cewa matsalan shaye-shaye ba wai ya takaita ba ne akan wani wuri guda ɗaya. Matsalan shaye-shaye yana da yawa, musamman a wajen da yake da alaƙa da wato kuɗi da kuma yanayin yadda za a kashe kuɗin da sauransu. Sannan kuma a kusa da ƙarshe, abin da yake da alaƙa da shaye-shaye, wajen mahimmancin fahimtar cewa wannan abu ba abun farawa ba ne, yana da kyau, kamar yadda Bature yake yawan cewa, "Prevention is better than cure." Yana da matukar kyau a ce yau mutum ya yi ƙoƙarin preventing kanshi daga wannan, saboda na san mutane da yawa a baya, satuttukan baya, sun ga interviews da muka yi da wasu waɗanda suka ɗan samu matsala na shaye-shaye, kuma suka faɗa yadda suka yi going through a lot of things, har ya zo da alakan, har ya zo da rabuwan aure da rasa rayuka da rasa 'yan uwa da sauransu. Wannan duka, inda a ce an ɗauki wannan preventive measures ɗin, shine yake da matukar amfani. Yana da kyau nan ma mu tunatar da al'umma kuma mu yi kira cewa matsalar shaye-shaye dole a kashe shi daga ƙasa ne, ana preventing in shi. Kamar yanzu ƙarƙashin wannan so da akwai abin da muke kira Catch Them Young. Shi wannan program ɗin ko project ɗin Catch Them Young shine muna so mu tabbatar cewa yara da ke tasowa ba su ma san akwai wani abu da za su iya yi ba da zai sa musu wani abu fiye da abin da aka rubuta ko kuma fiye da abin da likita bai bayar ba. A misali, yadda ake zuwa a musu tallan wani abu su sha, ko a ma wata tallan wani abu ta sha ta ji daɗi. Muna so a ce tun a ƙananan su ko tun a shekarun su za a wayar da su, su san cewa ba abin yi ba ne ko kuma ba abin ɗorewa ba ne a ci gaba da irin a fara yin irin wannan. To, wannan prevention din shi ma yana da kyau mu ma mu yi shi daga cikin gidajenmu, daga cikin makarantunmu, mu wayar da al'umma, mu wayar da yara masu tasowa cewa shaye-shaye fa ba abin yi bane kuma yana da illoli. Idan muka samu wannan prevention din, insha Allahu matsalan bai zai zo ba kamar a ce mutum ya fara ana so a yi. Kamar yadda na bada misali, akwai masu amfani da ƙwayoyi sosai, sun kai matuƙa wurin amfani da shi, suna so su daina, amma wajen dainawan yana da alaƙa da lafiya da kuma yanayin kuɗi ma. To, akwai waɗanda kuma suna so su daina, suna da kuɗin, amma kuma ba su samu wajen da ya kamata su je ba su yi yadda yake so. Kun ga duk da dainawan yana zama possible, amma prevention din is very important. Ina fatan insha Allahu za mu yi abin da ya dace, kuma muna fatan Allah ya ƙara shirya mu, ya ƙara ba mu mafita. Muna magana ne akan illolin shaye-shaye da kuma wato illan da yake yi ma tattalin arziki. Illolin shaye-shaye a tattalin arziki yana da yawa matuƙa, kamar yadda na faɗa. Amma farko, kamar yadda na ce, yana da alaƙa da wato family da household, yana breaking gida. To, wannan breaking gida ɗin da yake, ko in ce wannan tauyewa ko kaman cikas da yake kawo ma family kaɗai, za ku ga an samu al'umman da kila a gida wani ya shiga cikin wannan jarabawan, gaba ɗaya 'yan uwan shi sun shiga cikin wani yanayi, kuma kullum kowane abu aka samu ana neman ƙoƙarin a ganin ya za a ceto shi cikin wannan. Wannan kaɗai matsala ne wanda yake kawo rarrabuwan kai, matsala ne wanda yake kawo wato breaking of homes, which at the end, a ƙarshe zai zo ya jawo ma wannan wato gida matsala. Kuma za ka ga daga wannan ne mutane za su fara samun irin wannan experience ɗin cewa wannan bai samu ya yi abin da ya kamata ba, sai a rabu da shi, kuma daga rabuwa da shi zai je ya haɗu da wasu a yi.
To, ƙarƙashin wannan muke kira da 'yan uwa, na farko masu gida da gidaje, a fara da wayar da kai. Kamar yadda na faɗa kafin mu tafi, yana da kyau a ce an wayar da kan al'umma akan wannan matsala ta shaye-shaye. Sannan kuma wayar da kan nan ba wai ya takaita ba ne, dole mu fito a cikin gidaje, a masallatai, a makarantu, a kowane dama aka samu a gaya ma al'umma cewa shaye-shaye na da illa, kuma illolinta ba ya takaita da mutane ba ne kaɗai. Yanzu idan wani yana shaye-shaye, ba ya takaita ba ne da wannan gidan, illolin shi zai fito waje. Kamar yadda muka ba da misali akan yadda muke cikin matsaloli a ƙasar nan, kowa ya san cewa wannan matsalolin yana da alaƙa da shaye-shaye. NDLEA da shi kanshi National Security Advisor lokacin shekaran 2015 zuwa 16 suka ba da report cewa kowane wuri da aka je na Boko Haram ko na wani wurin tattalin 'yan ta'adda, ana ganin wato paraphernalia na wato ragowar drugs da wa'annan mutane suke sha da sauransu. Wannan yake nuna cewa shaye-shaye yana da wannan matsalar wanda dole sai an kiyaye, kuma idan aka yi haka ne, insha Allahu za a samu natija. Na farko kenan. Na biyu kuma, ya kamata a ɗauki mataki. Matakin farko da ya kamata a ɗauka shine waɗannan mutanen da aka gani suke waɗannan ayyuka, dole ne a san a samo musu mafita. Wannan mafitan kuma yana da alaƙa da samun inda za a je a kai su wajen gyara gidan, wurin gyaran halinsu. Dole a ba su shawarwari, dole a jawo su a jiki da sauransu. Na biyu kuma, dole makarantu, kamar yadda na faɗa, da gidaje su ba da shawarwari akan matsalan wannan shaye-shayen da sauransu. A ƙarshe, ina kira da al'umma ƙarƙashin wannan platform na Society for Drug Abuse Enlightenment and Control cewa duk wanda yake cikin irin wannan hali ya ɗauka cewa jarabawar shi ce daga Allah, ya yi addu'a, Allah ya bashi mafita. Sannan kuma insha Allahu a dalilin wannan addu'an zai samu wannan mafitan da izinin Allah, da izinin Allah zai yi. Na farko kenan. Na biyu kuma, waɗanda ba sa ciki su yi ƙoƙari wajen addu'an Allah ya kare su daga shiga, kuma su ɗauki duk wani mataki da ya kamata su ɗauka na rashin gwadawa. Don wani lokaci, kamar yadda na faɗa a programs da yawa, za ku ga wasu suna yin wannan fara wannan shaye-shayen ne daga wani gwaji, wani kuma zai fara ne daga ji kamar yana so ya yi wani abu da yana so ya ji wani abu ko wani abu ya dame shi, sai ya ce bari ya ɗan sha wani abu. To, na uku kuma, iyaye su sa ido a yaransu sosai. A makarantu su ba da shawarwari, su kula da yara. Sannan a gida iyaye su ba da shawarwari, su yi preventing wa'annan yaran masu tasowa daga cikin wannan matsalar. Don matsalar nan, kamar yadda na faɗa, tana da wato matsala sosai, ba daga gida ba kawai, har ga yanayi na al'umma da kuma sauransu. Ina fatan Allah Ubangiji Ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana imaninmu. A yau Najeriya tana cikin mawuyacin hali, mawuyacin hali inda rahotanni na United Nations Office on Drug and Crime suke faɗa cewa aƙalla wato 14 mutane 14.3% na mutanen ƙasar na wanda suke cikin shekarun 18 zuwa 40 suna fama da matsala ta shaye-shaye. Wannan yana nuna ba wai matsala ba ce kaɗai, wannan annoba ce, annoba inda ake nuna mutane kusan miliyan 15 a irin wannan shekarun suke fama da irin wannan miyagun ƙwayoyin. Sannan kuma banda masu fama da irin wannan miyagun ƙwayoyin, akwai masu fama da barin wannan wanda ake kira relapse, suna fama da so su bar wannan shaye-shayen, amma kuma Allah Subhanahu wata'ala ya jarabce su sun daina. A dalilin wannan rashin barin, wasu za su iya komawa, wasu za su iya mutuwa, wasu za su iya zama wato matsala ma gidajensu da kuma al'ummansu, wanda wannan shi yake ƙara nuna mana cewa tattalin arzikinmu kuma da wato human capital ɗinmu, wanda ake ganin mutane da ake so su zama suna iya yin abin da ya kamata, su ne waɗanda kuma suka zama ma al'umma reliability, suka zama musu liability, in the sense that su da ake tunanin za su tashi su taimaki al'umma, su ne al'umma suke neman su taimaka.
Wannan yana nuna cewa mutanen nan, miliyoyin mutanen nan wanda suke cikin wato wayannan shekarun, ya nuna cewa da yawansu ba su da abin da za su iya zuwa su ba ma al'umma wanda zai iya kawo wani kuɗi ko wani arziki ko wani mafita. A dalilin haka muke kira cewa kowaye, musamman a gidaje da 'yan uwa da malamai da makarantu, a wayar da kai akan wannan babban matsala. Matsala ce wanda, kamar yadda na faɗa, ya wuce matsala ma, annoba ce. Wa'annan mutanen kuma da muke faɗa, wa'anda sun zama suna cikin wannan illoli na shaye-shaye, su ne suke zagayowa, matsalolinsu ne ke zagayowa ya taɓa tattalin arzikinmu a dalilin rashin aikin yi da ba sa yi su kawo gida ko su taimaki iyali. Wata ta shiga cikin wannan jarabawan, ba ta iya tashi ta yi wani abu da zai taimaki gidansu ko ya taimake ta. A haka ne za ku ga karatu ya durƙufe, al'umma sun zama ba su da tunani da ya kamata su yi abin da zai wayar da su ya taimake su. Kuma at the end of the day sun dawo cikin wani hali wanda ba ma ɗauki suke nema ba, but sun zama ma mutane matsala. To a ƙarƙashin haka muke so mutane su fahimta cewa wannan abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci mu ɗauka. Kuma insha Allahu idan muka ɗauki matakin da ya kamata, Allah Ubangiji Ta'ala zai kawo mana mafita. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.